So mu ji sunanka.
Sunana Yusuf Musa.
To kusan tsawon wani lokaci ka ke fama da wannan lalura, kuma ya abin yake yanzu?
Eh to, zan samu kaman wata 8. Ina tafiya da abun ne kaman a tsatsaye haka. To har abin ya zo ya ci ƙarfi na. Yaro na wannan in na zo sai in ce da shi, "Kai Abba, wallahi ban jin daɗin jikin nan." Sai ya ce, "To ka sha magani?" In ce mishi na sha.
To gashi yanzu an je asibiti, har asibitoci ma zan ce, dan ba ɗaya ba biyu ba. A yanzu wani mataki ake ciki game da wannan lalura naka?
Eh to, yanzu matakin da ake ciki da ana ta neman taimako a ga dai na samu lafiyan jikin nan na. Mun je asibiti an ce za a yi min aiki. To ni kuma bani da kuɗi. To ana neman taimakon kuɗi kimanin sama da 550,000. To ni kuma ban san inda zan samu su ba, sai dai al'umma Annabi su taimaka mun.
Sunana Adamu Abubakar Adamu, ni ne sarkin Nasarawa. Da farko, iya gwargwadon iko za mu yi godiya ga wayanda suka taimaka ko mun kankantan shi. Kuma gaskiya wannan bawan Allah yana neman taimako a wurin al'umma. Akwai surgery da yake ya rage zai undergoing, so muna roƙon al'umman Nasarawa da wajen Nasarawa da cikin garin Kaduna gabaki ɗaya, duk wanda Allah ya bashi iko ya taimaka ma wannan bawan Allah don mu ga cewa ya rayu, mun same shi ya dawo cikin hayyacin shi.
Muna fata duk wanda Allah ya sa ya ji wannan sanarwa ta wannan bawan Allah, mutum ne ɗan adam wanda idan aka ce abu yana numfashi ka taimake shi, ko da dabba ce, to Allah yana iya taimakon ka sanadin wannan. Ballantana kuma a ce ɗan adam ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana a ƙarar a cikin Alƙur'ani, wa laqad karamna bani Adam. To ballantana kuma alhamdulillah ya zamanto cewa bawan Allah nan musulmi ne ɗan uwanmu, kuma aikin da yake aiki ne na addinin musulunci. Saboda haka muka ga cewa ya kamata mu yaɗa wannan abin duniya ta sani, duk inda wanda yake da halin da zai ba wannan bawan Allah gudunmuwa yake, to insha Allahu idan ya ba da gudunmuwar za ta kai gare shi. Idan kuma akwai wanda yake son ya zo ya gan shi, idan ya zo za a nuna masa shi a inda yake. In kuma akwai wanda yake ganin ma yana son ya magana ne da likitocin da suke kula da shi, to shi ma duk in an nemi haka za a iya samu.
Sunana Musa Yusuf, kuma ni yaro ne ga Yusuf Nadabo mai gyaran maƙabarta. Ana neman kuɗin da za a yi aikin 550,000 ne. Mun je asibiti, likitoci suna cewa wurin ya fara har tsutsa yake yi, kuma suna cewa an fara wankewa. Aka ce gaskiya ya kamata a yi aiki a rufe gurin da sauri, sabida ana barin gurin yana shan iska za a samu matsala sosai.
Muke kira ga musulmin duniya da waɗanda ma ba musulmi ba da duk wanda ke da tausayin insaniya ya zo ya taimaki wannan bawan Allah Malam Yusuf Nadabo, saboda aikin Malam Yusuf Nadabo shine ya je makabarta tun ƙarfe 6 na safe sai 6 na yamma, ya bar gidansa, baya zuwa duk wata sana'a, ba dan ba zai iya ba. Ƙaƙƙarfan mutum ne mai lafiya, amma saboda ba waɗanda za su yi wannan aikin ya aje sana'o'in shi, ya aje aikin shi, ya aje dukkanin abin da zai iya yi, ya koma yana zama a makabarta domin in an kawo gawan 'yan uwanmu, ƙannanmu, 'ya'yanmu, iyayenmu, kakanninmu, ya yi aiki a haƙa rami a binne su.